Wannan ƙungiya ta ajiye ƙwarya a bigiranta. Dalili, mu dai yanzu ba abin da za mu ci mata sai dai godiya, saboda me buƙatar ruwan muke ido rufe. Dan wallahi ni da nake muku wannan magana, wallahi kullum ban sai ruwa, ban sai ruwan ₦1,000 ba isa ta yake ba wallahi. Kullum ne sai na sai ruwa na ₦1,000. Alhamdulillah, yanzu wannan ruwan da aka sauke anan, masu siya kamar iri na da mukan sayi na dubu dubu muna da yawa. Yau Allah ya sauƙaƙa mana, me za mu ce da Allah sai godiya. Wannan ƙungiya dole mu mata addu'a cewa Allah ya ƙara ɗaukaka ta, ya yalwata arzikin da ke cikin wannan ƙungiya.
Muna farin ciki da wannan ƙungiya ta Al-Afaf da ta taimaka mana da wannan ruwa da ba mu taɓa zato ba, kuma dama ana cikin tsaka da wannan ruwan, dan majoratin gidajen unguwoyin nan namu wallahi wasu ruwan da za a shiga ban ɗaki ma ba su da shi. To muna farin ciki da wannan abu, Allah ya sa ta ci gaba da wannan abu, Allah ya ƙara mata ƙarfin gwiwa da ƙarfi da wadata da jagoranci al'amuranta, Allah ya dafa mata, Allah ya ba ta goyon baya kan wannan abubuwa na alkhairi. Allah ya sa ta ci gaba da taimaka mana da kuma ci gaba da taimaka al'ummar musulmi baki ɗaya.
To ita wannan ƙungiya Al-Afaf Foundation, babu abin da za mu ce mata sai dai mu ce Allah ya saka musu da alheri, ya ƙara ɗaukaka wannan ƙungiya. Ba dan komai ba, ban taɓa ganin ta ba ma ni, amma dai ina yawan ganin ta a talabijin haka. Ina jin labarin gudunmuwar da suke ba wa al'ummar musulmi. Wannan ya bani sha'awar cewa ina ma zan san inda suke ma mu jawo su taimaka a unguwanninmu. Sai gashi ina zaune yanzu na fito, ikon Allah kuma na tsinkaye su. Tunda an a ce suna kawa ban taba sani ba, ni dai yau Allah ya sa na gani, kuma alhamdulillah na yi farin ciki, farin cikin da ba zai kare ba gaskiya. Babu abin da za mu ce musu sai dai godiya.
Foundation, to gaskiya wannan ƙungiya za mu yi alfahari da ita, domin a wannan hali da ake ciki yadda suke taimakawa al'umma suke samun ruwa a duba da irin halin da ake ciki, sai dai mu ce Ubangiji ya Allah ya saka musu da alheri. Wannan al'amari da yake faruwa mun sha gani a hanya ma, na sha ganin wannan ƙungiyar suna ba da ruwa akan hanya, wallahi tallahi. Sai dai muna addu'a yadda wannan al'amari ya riga ya to, Allah Ubangiji ya sa ya dore, kuma Allah ya saka muku da alheri.